Cikin Filato, saboda in muka zauna lissafi ba mu isa mu ƙididdige adadin jinin da aka zudda a Filato dalilin rikicin addini ko na ƙabila ba. A nan wurin inda za a ce a tashi a yi bayani, wani zai iya ce ma ya rasa uwa, wani zai ce ya rasa uba, wani zai ce ya rasa ɗa, wani zai ce ya rasa aboki. To tambaya shine, daga addini wanda addinin nan Allah shi ke amsa ba mutum ba, me ya kawo wani ya ɗauki abun kashewa ya kashe wani? Addinin nan fa Allah shi ke amsa, shi zai duba ya ce addinin wane ya yi, addinin wane bai yi ba. Allah shi ke ansa. To me dalilin da zaka ɗauko abun kashewa haka kashe wani akan addini? Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Ko dabbobi yanzu, kana da awaki ko tumaki ko aladu, baka cewa to a kawo mai gadi saboda kar su kashe kansu, suna zama lafiya. Ba wani dabba da zai zo ya kashe wannan a ce wai kana da tumaki, in ka rufe su in sun kai 10, za ka zo da safe ka buɗe su ka tadda suna nan, ba su kashe junansu ba. To ya mu kuma mutane da muke da hankali shine za a ce duk kuɗin ƙasarmu sai an ɗauka an cusa cikin tsaro? Wai me ake nema? Wai so ake mu zauna lafiya. Mu fa mutane ne, muna da hankali. Ya kamata ya zama mu ne za mu yi wa kanmu faɗa. Kuma a lokacin da aka ce babu zaman lafiya, ana aje kowane tunani ne kawai a dawo kan yaya za a yi a zauna lafiya. Idan yanzu kuka zaɓa a siyasa, kuka ce wane kuka zaɓa, in ya zo ya kawo muku zaman lafiya, gani za ku yi ya gama komai, kuma hakan ne ya gama komai. Amma tambayar shine, shin zaman lafiya ai shine farko sannan a samo maganan ci gaba? Dan ka zauna lafiya zai zama ka tsaya ne, in ka duba baka da hanya, baka da kwalta, baka da wani technology, kullum sai dai ka tashi lafiya. To amma ko ai muna so mu riƙa ci gaba. Ya aka yi ƙasashen duniya suka tsere mana? Sun tsere mana ba da zaman lafiya kaɗai ba, da samun ci gaba. To shi kuma ci gaban bai samuwa sai in akwai zaman lafiya.
Gaskiya ne.
التأمل في ماضينا السلمي فلنقول ya kamata mu koma akan shekaru 70s ko 80s da suka wuce, mu ga cewa wani irin zama muke yi a ƙasar nan. Muna zaune, Kirista da Musulmi suna zaune lafiya, mu kwana tare, mu tashi tare, mu ci abinci tare. To ranan Juma'a Musulmi ya tafi sallan Juma'a shi, ranan kuma Lahadi Kirista ya tafi Kiristanci shi ya je ya dawo. In an haɗu a zo kuma a yi hulɗan arziki. To ya za mu yi mu ce wai ba za mu iya dawo da wannan ba? Wanda suka buɗo mana fitina, suka kawo mana rashin zaman lafiya, to mu kuma yanzu mun buɗo zaman lafiya. Yanda suka kawo fitina, mu kuma mun kawo salama. Kuma salaman nan kuma ita ce za ta yi rinjaye akan kowa. Akwai abin da nake so in gaya muku, wani gyara nake so in yi mana mu Musulmi, kuma Kirista in maku wannan gyaran. Na ɗaya shine, idan Musulmi ya zo ya yi laifi, kila ya kalli Kirista ya ce kafirai kaza kaza, kar ku ɗauka ya faɗa ne wai duka Musulmi sun yarda. Ba haka ba, ba da yawun duka Musulmi ne aka faɗa ba. Abin da nake so mu gano shine, a nan wurin muna tare da Musulmi ɓangarori daban-daban. Nan ga ɓangaren Tijjaniya, muna tare da su. A cikin Musulunci akwai ɓangare wanda sunansu Tijjaniya, akwai kuma wani part da ake kira Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. Duka muna tare da su. Sun yadda cewa dukkan Kiristocin Najeriya mu yi zaman lafiya da su, ba ruwansu da fitina. Akwai ɓangare guda ɗaya wanda su sun sa ma kansu suna Ahlus Sunna. Su ne wanda in ka ji sun ce a kashe Kirista, to su ne ke wannan magana. Abin da ke faruwa shine, su ma yanzu ba mun yafe su ba ne wai shikenan, a'a, muna nan yanzu muna musu wankin ƙwaƙwalwa, muna gyara su. In sun gama gyaruwa za ku ga mun zo da sunan. Ba wai kwata-kwata ba mu son su ba, halin su ne ba mu so, amma su ɗin mutane ne, muna son su. Halin su muke so su bari. Yanzu muna nan muna tarnabe shi, muna gyara su. In mun wanke kwakwalwarsu suka daina tunanin kisa, da an fara magana a masallaci kan ce kisa, kisa, da kaji ana faɗin kisa, to masu irin wannan aƙida. Saboda haka su ma yanzu muna masu ritaya ne, za su daina wannan halin. Idan ma su manyan su ba su bari ba, kila suna da wani abu da suke samu na duniya, to yaran da ke bin su za mu wayar masu da kai, mu ce mu rungumi zaman lafiya. Saboda haka za su ƙyale su ne, in sun ga ba kowa wurin su shikenan, ko su dawo ko kuma su gama sauran rayuwarsu su mutu su bar sauran 'ya'ya kuma su zauna lafiya. Ina fata mun gane. Ni mutumin Masussuka ne, a Masussuka na tashi.
A Masussuka ina da abokai waɗanda abokanmu ne, Kiristoci ne. Farko wanda ya fara zuwa Kirista a Masussuka sunansa Dennis, shi kaɗai ne Kirista duk Masussuka, kuma yana zaune ya zama abokin mutanen garin, kuma ba musulmi ba ne. Ana nan ya zo da yaron sa Ima. Ana nan akwai wani Bala'ola wanda shi Bahaushe ne, Hausa yake, kuma Kiristoci ne. Akwai wanda ake ce mai Isiyan Mama. Akwai wani sunansa Malam Bindi ake ce mashi, Bahaushe ne kuma Kirista. Amma duka muna zaune lafiya da su har yanzu, kuma akwai zumunci a tsakaninmu, saboda za mu kwana gidansu, su zo su kwana gidanmu. Sai muka ce, to wai ya za a yi wannan abun ba za mu iya dawo da shi ba? Kuma su wannan da muke gaya muku, waɗanda suke kiran kansu musulmi amma suna ta kawo mana ta'addanci, ai kun ga ku suna cewa ku kafirai ne, kamata ya kashe ku. To mu ma ga mu nan muna sallah, sunan mu kafirai wurin su. Muna azumi, muna da masallaci, mun ma fi su sanin Qur'ani din. Amma ni ɗin nan yanzu da nake ɓangaren Quranic believers, sunana kafiri a wurin su wannan masu kiran kansu Ahlus Sunna. Haka yan Tijaniya ga su, su ma sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Kadiriya sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Shi'a sunan su kafirai a wurin su. To dan sun kafirta ku, ku bar jin haushi. Mu ma sunan mu kafirai wurin su, kuma muna sallah. Saboda haka kada dan sun yi maku abu ku riƙa cewa wai dukkan musulmi haka halin mu yake. Ba haka ba ne. Mu a addinin Musulunci Allah ce mana yayi: "Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum." Allah ce mana yayi ba wai mutum ba, dabba ma kawai wannan ba a yadda haka kawai ka ɗauki abin jifa kawai ka jefi dabba. A'a, ya halatta idan buƙata ta kama za a yanka a ci, wannan daban, amma haka kawai dai ka ɗauki abin bugu ka bugi dabba, Allah ce mana a'a, illa umamun amsalukum. Su ma halittu ne irin ku, yadda in an tsunkule ka haka ba za ka ji daɗi ba, in an mare ka ba za ka ji daɗi ba, in an buge ka ba kai komai ba za ka ji daɗi ba. To sai Allah ya ce dabba ma kakka yi mata haka nan.
Gaskiya ne.
To addinin da ya ce dabba ma kar a yi mata zalunci, ina ga kuma mutum wanda yake tafiya mai hankali? Saboda haka ina so in gaya muku irin abun da ya faru a jihar Filato, mu muna son jinin da sauro zai sha ba za a ƙara zuddawa a Filato akan rikicin ƙabila ko addini. Abun da ke gabanmu shine duk inda ka haɗu da musulmi kai Kirista, ka gane wannan mutum ne mai son zaman lafiya tsakanin kai da shi. Ranar Kirsimati a baya abin da ke faruwa shine mun san ranar Kirsimati haka ake ɗaukowa a zo a kawo mana abinci mu ci abinci. Kuma Ƙur'ani ce mana yayi ranar Kirsimati kan ma ka tambaya wai ya aka yanka, waye yanka, ba ruwanka da wannan. Allah ce yayi: "Al yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum." Allah ya gaya mana. Shin idan za ka ci abincin Kiristan nan, ba wai kana tsoro ka yi ma Allah laifi ba ne? To Allah ya ce ka ci. Haka mu ma kuma ranar sallah mu haɗu a hidima tare. Wannan zaman lafiyar na 80s 70s, da yadda Allah za mu dawo da shi ne. Kuma mun yadda muna iyawa. Shin wai wanda bai da gaskiya ma ya ce zai iya har ya kawo rashin zaman lafiya, ina ga mu da muna da gaskiya, mun yadda kawai za mu iya wannan aikin.
Allah ya yarda.
Kuma a cikin aikin nan ba fitina, ba neman kowa da rigima. Kawai abin da muke nema shine ɓangarorin nan duka su ba mu haɗin kai. Farko hukuma ta ba mu haɗin kai. Wannan adalcin muna so ya shiga har ɓangaren hukumomi. Ana samun Kirista wanda amma shi cikin musulmi yake, sai ya je ya yi makaranta, wai sai ya gaza samun aiki. Saboda mi? Saboda wai shi Kirista ne. Ko kuma musulmi yana zaune cikin Kirista, shi kuma ya rasa aiki, ya je ya yi karatu. Saboda mi? Saboda wai shi musulmi ne. Ya kamata ya zama duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, za ka iya zuwa ka samu aiki a ko'ina. Akwai abin da za mu lura da shi bayan wannan, shine idan mutum yana ganin cewa shi tsakiyar Kiristoci yake, saboda haka gabar da yamma ko ina Kiristo ne, shi ma Kiristan ne, wai ina zuwa, sai ya zo cewa idan wani musulmi ya zo sai ya tsangwame shi saboda shi tsakiyar Kiristoci yake. Kar ka manta akwai ɗan uwanka, shi kuma Kirista ne, yana can tsakiyar musulmi, nan yake rayuwa, nan yake ci, nan yake sha. Idan ka zo ka cutar da wani musulmi nan, ka cuci Kiristan ka da ke can tsakiyar musulmi. Haka shi ma musulmi ya kamata ya kalli wannan abun. Idan wani Kirista ya zo shi kaɗai a nan, sai ka zo ka tsangwame shi saboda ganin cewa ai shi kaɗai ne nan, Kar ka manta akwai naka kai ma musulmin yana can Enugu ko Anambra ko Ogun ko Osun ko OO ɗin nan da yana can a wurin. Duk abin da kai shi ka yi mawa. Saboda haka ina son mu gina wannan tubali. Daga ƙarshe, saƙon da zan aika shine a wurin masu kuɗi da masu mulki cewa duk yadda muke so mu kawo zaman lafiya, to muna da buƙata kuma ta cewa a samar da masana'antu. Duk tsofin masana'antu da gare mu, a yi ƙoƙari a tada su. Waɗanda kuma babu, a yi ƙoƙari a ƙirƙira mana sababbin masana'antu don a riƙa samun aikin yi. Wannan zai taimaka ɓangaren kawo mana zaman lafiya. Matuƙar babu aikin yi, mutum ya yi zanne baya komai, to zuciyar shi za ta riƙa tuno masa abubuwa da yawa. Amma matuƙar kana da wani abu da zaka tashi ka je ka yi, to kullum kana tunanin abin da zai kawo maka ci gaba ne. Duk abin da ka sani a ƙasar nan Najeriya muna da shi. Abin da muka rasa kawai shine rishin sanin ciwon kanmu. Amma muna da ma'adanai, muna da man fetur, muna da wurin noma, duk abin da ka sani muna da harkoki na kiyo. Amma me matsalar mu shine ya za mu yi mu kanmu ya zama mun taimaki kanmu, muna da tsari kyakkyawa, ya zamto kowa ya daina jin haushin kowa. Ka yadda cewa wannan yadda baka so ya cuce ka, to kai ma kaka cuce shi. Duk abin da baka so ka yi ai maka, to me yasa za ka yi ma wani? Ku gaya mana, akwai wanda yake so a zage shi? To ya aka ka zagi wani? Akwai wanda yake so a mare shi? Dan mi ka mari wani? Akwai wanda yake so a kashe shi? Dan mi ka kashe wani? Akwai wanda yake so a yi mai wulakanci? Dan mi ka wulaƙanta wani? Akwai wanda yake so a zagi addinin shi? Dan mi ka zagi addinin wani? Saboda haka wannan shine ƙarshen muhadarar da ke tsakaninmu, saboda lokaci ya matso da za mu wuce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ah,